بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara ya mishan. Yau muna 7 ga watan huɗu shekara ta 2023. Yau kwamitin marayu saboda rashin aiki ba su samu statement na banki na akawun marayu ba. To amma da mu ci gaba da taimaka wa marayu, Allah zai taimake mu. In Allah ya yarda gobe za su zo mana da statement domin karanta wa jama'a kamar yadda aka saba. Allah ya ƙara wa dukiyar ku albarka. Shugaba ya ba da confirmation a kai? Na. Idan Allah ya amince kuma ranar Lahadi za mu kwamitin marayu ta yi zama ɗazu a nan masallaci. Dama na ga musu ce bari suna so su fara rabawa marayu kaya da kuɗi. Saboda a Cikin abubuwan da ake tallafa musu akwai tufafi. To ba kowane tela da yake da imanin da zai aje ɗinkin mai uba da ya bashi kaso mai kauri ba ya ɗauko na maraya ya ɗinka. Amma dai akwai teloli masu imanin da za su yi kai haka. Muna roƙon teloli ku riƙa ɗinka kayan marayu. Don Allah a taimaka ɗinka wa marayu kayan sallah kafin sallah, su ma su sa sabon kaya a ranar yaushe, a ranar sallah. Allah ya yi muku albarka teloli. Allah ya ba ku iko. Na shugaban kwamitin marayu ai ya fara bada ɗan rahoton na wucin gadi, amma dai gobe za mu samu rahoton mai dan na abubuwan da suka fara tara dama. Yanzu haka sun siyo shinkafa ta kai buhu 1,200 wacce za a raba wa marayu. Ba wannan ne ba, za mu ba ku report da detail in Allah madaukakin sarki ya amince. Za ku ga kuɗin da kuke ba wa marayu ɗin da lallai marayu su da beneficiaries ne. Amma akwai wata baiwar Allah, sunanta Hajiya Maryam Aliyu, jagabar matan Zazzau. Allah ya saka mata da alkhairi. Ba ta nan, tana ƙasa mai tsarki. Amma jiya bayan an tashi daga karatu nake zamani ko bayan sallar tarawih, sai ga wakili ta turo cewa ita ma ga ta gudunmuwa. Ta ba da shinkafa buhu 2, masara buhu 2, gero buhu 2, da kuɗi cash ba cek ba, kashadan ba cakadan ba, ₦100,000. Ta ce wannan su ba marayu su tattara wannan su ja gaba. To Allah ya ƙara mata albarka, ya saka mata da alheri. Allah ya ba da ikon ci gaba da tallafa wa maraya. Duk da taimakon maraya ba zai kunya ta duniya da lahira. Allah ka gafarta mana. Allah rama ya ce ɗaliba ce kuma ɗaliba ce ta ilimi. Mun ga alama wannan damuwa da harkar marayu mata Najeriya, amma haka ne yana kan da muke yi a nan. To alama ne na damuwa da addini. Ba wai mamaki ba idan wasu ana raba sai kai shi ɗalibai irin wa'annan masu albarka. Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Na'am, Allah rama ina za mu tashi?
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Mai faɗin wannan magana malamai sun ce shi ne An-Nadar ibn al-Haris. An-Nadar ibn al-Haris. Kafirin nan da an kama shi a matsayin fursuna a yaƙin Badar. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sare kai shi. Ba irin wayannan kafiran ake bari fansa ba. Ya ba Ali bin Abi Talib umarni. Sai na Ali bin masa kai. Shi ne An-Nadar ibn al-Haris. Wato wani darasi ne a nan wurin da ya ba ni sha'awa haka. Nan a jikin wannan gida ga wani a zaune da babbar riga da hular sa da bukar mai kyau. Kusa abin da zai ba ku mamaki, profesa ne na hadisi. Profesa ya yi lecturer a university har ta Malaysia. Ana ƙasar Malaysia ya lecturer ba a Najeriya ba. Amma kun kai shi a majalisar Kur'ani a zaune a ƙasa. Kamar ordinary mutum. Kuma profesa ba ne karatu mai wahala. Shi ne karatun hadisi. Shi karatun hadisi injiniya ne. So injiniya ne na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ya zo da karatun Qur'ani. Allah ka kara mana jawabi. An-Nadar ibn al-Haris ya yi yawace yawace duniya, ya samu labaran Kisra da gwamnatocin Girkawa na Rom da abubuwa masu kama da wannan. To shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da Qur'ani, yana karanta kissoshi waɗanda suka gabata a Qur'ani mai girma. Sai ce, a wani abu da yake faɗa Ai ba da gida ba zan yi ba. Ba labari ne. Ni da na zagaya ba na samu labaran daga tushe. Wannan shi ne ba? Shi ne An-Nadr ibn al-Haris. Sai Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatu. Idan aka karanta musu ayoyi, qalu sai su ce law nasha'u, da mun ga dama, la qulna misla. Qalu sai su ce qad sami'na, hakika mun ji. To amma law nasha'u, da mun ga dama, la qulna misla haza, mun ma da mun faɗi kwatankwacin wannan. In haza illa asatirul awwalin. Wannan ba komai ba ne, tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko. Kun ji sharrin An-Nadar ibn al-Haris. Allah ka ƙara babbaka shi a wutar jahannama. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة.
Babbar magana.
فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To ku saurara ku ji wannan magana. Malamai sun yi saɓani akan wane ne wanda ya faɗi maganar. Wasu malamai suka ce shi dai wannan ungurmin kafirin ne An-Nadar ibn al-Haris. Amma kamar a ruwayan Bukhari, Abu Jahil shine wanda ya faɗi wannan magana. Wane ne? Abu Jahil. Allah ya ce ka tunatar da su yayin da suka ce Allahumma, ya Allah, ya Ubangiji, in kana haza huwa al-haqa min indika, in dai wannan alqur'anin da Muhammadu ke karantawa gaskiya ne daga wajenka, to fa amdir alaina hijaratan minas sama, ba za mu imani da shi ba, kai mana ruwan duwatsu daga sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafiri ya kai kafiri. Ya Allah, in dai wannan Qur'anin gaskiya ne daga wajenka, to ba za mu imani da shi ba. In dai gaskiya ne, to ka mana ruwan duwatsu daga sama. Da Allah akwai jahilci da ya kai wannan? Aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Abdullahi dan Abbas ya taba haɗuwa da wani Bayahude. Sai Bayahude tambaya Abdullahi dan Abbas, daga ina kake? Yace daga Makka. Yace cikin wace kabila kake? Yace cikin kabilun Qurayshawa. Yace to, mutanen ka ne suka ce Allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika min rabbika fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i. In kana haza huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim. Mutanen ka ne suka faɗi wannan maganar? Abdullahi dan Abbas ya ce eh, ƙwarai Qurayshawa ne suka faɗa. Bayahude ya shiru, ya ce to a tarihin duniya ba a taɓa yin kungurman daƙiƙan jahilai irin wayannan ba. Ya ce a to da kuka ce in har wannan gaskiya ne daga wajen Allah, to ku ce ka shirye da mu in dai gaskiya ne mana zuwa gare shi. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fahdina ilayhi. Ya Allah, in dai wannan abun gaskiya ne, to ka shirye da mu mu karɓa. Daga nan sai ku ce wa Muhammadu, to har ka ga mu karɓa ba, to Allah ne bai shirye da mu ba, to ba gaskiya ba ne. To amma in har gaskiya ne a muku ruwan duwatsu, to ya san ya tsokano. Abdullahi dan Abbas zai kalle shi ya ce eh, to ba shakka sun yi jahilci a nan. To amma kai ba Bayahude ba ne? Ya ce eh, Bayahude ne. Ya ce ko ba Isra'ile? Ya ce ƙwarai. Ya ce to ai mutanen ka sun fi wayannan jahilci. Bayahude ya ce ban gane ba. Ya ce ah, ba mutanen ka ba ne waɗanda aka turo Annabi Musa, Annabi Musa Fir'auna ya rinka azabtar da su tare da Annabi Musa. Daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya nuna ƙarfin ikonsa, ya halakar da Fir'auna a gabansu, aka tsallakar da su daga teku a gabansu, amma ƙafafunsu ko gama bushewa ba su yi ba, da suka samu masu bautar guda maka, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Aha.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Na'am.
قال إنكم قوم تجهلون.
Ya ce to kaji waɗanda suka fi wayancan jahilci, su ne kakanninka.
Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'il al-bahara, mun tsallakar da bani Isra'il daga wannan kogi na Nil, muka halakar da wa? Muka halakar da Fir'auna. To amma me ya faru? Suna tsallakowa, kafa su ko gama bushewa ba ta yi ba, daga tsallako kogin da aka halakar da wa? Aka halakar da Fir'auna. Fa ataw ala qaumin yakufu da ala asnamin lahum, sai suka samu wasu mutane sun dukufa kayan da na'in suna bautar gumaka. Kusan me yake faruwa? Qalu, sai suka ce ya Musa, ya kai Musa, ij'al lana ilahan, mu ma ka sama mana wani Allah mu rinka bauta mashi, kama da hum aliha, kamar da wayanda suke da Allah suna bauta masa. To wani Allah ne halakar da Fir'auna yanzu kuna cewa sama muku Allah da za ku bauta? Wani Allah ne tsallakar da ku daga kogin Nil idan yanzu kuna tambayan a sama muku Allah da za ku bautawa? Sai Allah madaukin sarki ce innakum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne jahilai. Yace to kakanninka sun fi nawo mutanen jahilci. Ansa da Abdullahi dan Abbas ya bashi kenan. Allah ka gafarta mana. To amma ku saurara, jiya mun je da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Sayyidina Abubakar suka yi hijira zuwa ina? Zuwa Madina. Amma suka aje zango a ina? A kogo, a wani dutse da ake ce dutsen Saur. Domin da suka fito daga Makka, maimakon su ɗauki babbar hanya mai tafiya zuwa Madina, saboda su ɓatar da sawu, sai suka nausa suka yi kudu, hanya wacce za ta iya zuwa har bakin ruwa. To sai suka nausa suka yi can inda babu wanda zai taɓa tunanin nan za su. Mun je da suka shiga cikin kogon Saur, kafirai sun biyo sawu har bakin kogon, amma Allah bai gwada musu manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To bayan sun yi kwana uku a cikin wannan kogo, kafa ta ɗauke. Qurayshawa an buga an buga an gagara samu labari. Sai suka ce to sun sanya farashin diya ga duk wanda ya kawo musu Muhammadu da Abubakar dead or alive. Diya shine raƙumi 100. In dai zaka kawo musu annabi ko da ransa ko gawarsa, za a baka raƙumi 100. To daga nan fa duk wani jarumi hanyar arziki ta samu. Shi ma sai ya ɗauki makami ya fantsama nema Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da Abubakar ba su fito daga cikin kogon ba. Sai bayan kwana uku da daddare suka fito. Sai na Abubakar ya ce mun yi tafiya har gari ya waye. Gari ya waye ba mu zauna ba, muka ci gaba da tafiya har sai da rana ta take a sararin samaniya. Tahiya suke. Ka kwana kana tafiya da kafa, ka ci gaba da safe, sai 12 rana, rana ta gama takewa a sama. Yace sai a lokacin da rana ta yi zafi ƙwarai da gaske, muka samu wani dogon dutse. Wannan fatar tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Dutsen yana da tsawo sosai, saboda tsawonsa ya sa yayi inuwa. Duk da tsakiyar rana ne, amma akwai inda zaka iya samun inuwa ka fake. Yace to a lokacin ne muka je muka shiga wannan inuwar. Yace na share inda manzon Allah zai zauna da hannuna, mayafina na shimfiɗa masa. Nace ya Rasulullah, ka kwanta ka huta. Annabi ya ƙara dare bai yi bacci ba, ya kuma yi ne yana tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta, sai na baka ya ce ni ban kwanta ba, ni kuma na tsaya na zara takobi na ina gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan mutumin ne ƴan shi'a suke cewa wai da shi aka haɗa kai aka kashe annabi. Wannan yana son kashe annabi, ya samu canza kashe annabi ko bai samu ba? Akwai lokaci mai sauƙi kamar wannan lokacin? Yace ina nan sai na fahimci annabi ya kwana yayi ne yana tafiya, bai karya ba, bai ci abincin rana ba, bari in zagaya ko ruwa in iya samu mishi. Yace na ɗauki salka na rinka zagaye dutsen. Yace har naje na samu nuri yana da ruwa, ruwan mai kyau. Yace na ɗebo manzo Allah sallallahu alaihi ruwan da zai yi alwala kuma ya sha. Na juyo zan taho, sai na ga wani bawa yana kiwon tumaki, sai muka gaisa da shi. Nace kai bawan waye? Yace ni bawan wane ne. Ya ambaci sunan wani mutum, mutumin Makka. A wata ruwaya asalin mutumin Madina ne. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar sun yi tafiya da ta kai ta mil 130.
Daga bakin kogo. Yace sai dai kai gaba mu haɗuwa da ɗan adam akan hanya, ba mu haɗuwa da komi. Da farko farko muna ɗan ganin mutane. Da yake abin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Bakar ya ɗan girme shi haka. Idan an zo za a gaida, sai a gaida sai na Abubakar. A ce wannan wane ne? Sai na Abubakar ya ce yana nuna mun hanya ne. Su sun ɗauka wannan hanyar da ake tafiya, ba su san hanyar tafiya zuwa aljanna ake nufi ba. Yace sai na yi wa wannan mai kiwo magana, ba za ka taimake mu da nono ba, ko baka da tinkiya ko akwai da za a iya tatsa? Yace akwai, ku zo in taimaka muku. Yace ya samu wani koko, sai na maka ya ce ni da kaina na kakkaɗe hantsar akuyar, na shashare ko tinkiyar saboda kaddati ya shiga ciki. Sannan ta yashi muka ci gaba da matsan wannan nono a cikin wannan koko. Yace na ɗauko tare da ruwan. Shi fa bai karya ba sai na Abubakar. Bai ce to bari tunda ni na riga na iso kokon farko bari in shanye sai in kai manzo Allah koko na biyuwa. Ba zai iya shan madarar annabi bai sha ba. Ba zai iya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Yace haka ɗauko kokon da me da ruwan a cikin salka. Yace na taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance yana bacci. Yace da na zo na same shi yana kwance yana bacci, ya ce ban tada shi ba. Bai me ba? Bai tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da ya same shi a kwance yana bacci, sai ya aje ruwan da kokon, ya ci gaba da gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jira sai manzon Allah ya farka da kansa daga bacci. Yace bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka, nace ya Rasulullah, ga madara na samo maka, ga kuma ruwa. A takbir, a takbir, a takbir. Muna yi wa mai gida barka da zuwa. Jiya shugaba ya ba mu sanarwa in Allah ya da yau zai shigo Abuja bayan tafsiri da suka gabatar tare da babban alarama mahadacin Alkur'ani mai girma alarama Nasiru Salihu Gwandu. To bayan sun kammala, shugaba yana da tafiya zuwa ƙasa mai tsarki tare da wasu manyan alaramomin Allah ya yarda. To amma duk da haka shugaba ya ce bari ya dan shigo da wuri domin ya samu damar kawo mana ziyara. Ɗazu aka ɗauko shi daga iyafo da ya ce a wuce masallacin Juma'a da shi kai tsaye. Sai bayan sallar Juma'a ne tukuna sannan shugaba ya ƙarisa gida. Ya kuma ce duk da gajiya kuma Allah da sai ya fito tafsiri. To gashi kuma cikin amincewar Allah madaukin sarki ya fito. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa jagoranci. Allah ya ƙara ɗora shi akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran ma'aikata da ke taya shi aiki wajen gudanar da wannan babbar ƙungiya mai albarka. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, aka bashi ruwa, ya yi alwala, ya sha, ya bashi madara. In annabi ya sha sai na baka ya ce ka ƙara sha ya Rasulullah. Har sai da na gamsu manzon Allah ya koshi. Yace sannan ni na karɓi sauran na sha. Sai manzon Allah ya ce ina ga fa kamar lokacin da za mu ƙara gaba yayi. Sai na bakar ya ce in dai ka shirya ya Rasulullah, ni da ma shirye nake. Annabi ne ya samu ya kwanta a nan Yahuda, kar kwanta a can cikin kogo, wa ya samu ya bacci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na bakar ya yi bacci a daren? Bai yi bacci ba. Da safe ta tare da manzon Allah aka tafiyar mil 130. Sannan aka iso gindin wannan dutse inda suka aje zango. Nan ma yi wa annabi shimfiɗa, annabi ya bacci, shi ya tafi neman, ya tsaya yana gadi. Bayan ya gadi sannan ya tafi neman ruwa da madara da mai annabi zai samu ya ci bayan manzon Allah ya tashi. Aka sake zuwa kuma yanzu aka sake tashi aka ranka. Suna tafiya sai da suka kai wajen Qudayd. A lokacin da suka kai wajen Qudayd, a nan ne suka samu wani gida a daji, wasu 'yan hema-hema ne hakan nan. Wata mata ne da mijinta. Mijin ana ce masa Abu Ma'bad, ita mata ana ce mata Ummu Ma'bad. To da suka zo suka yi sallama a wannan gida. Mata wata tsohuwa ce, ta riga ta tsohuwa, ta jijiki. Amma aikinta idan baƙo ya taho zai wuce akan hanya, to sai ta taimaka mashi da ɗan ruwan da zai sha. In ya yi sa akwai ‘yan madara sai ta ba baƙo ‘yan madarar da zai mai, ‘yan madarar da zai sha. To yanzu ga babban baƙo an yi, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. To amma sun zo ba a daidai lokaci da ya kamata ba. Saboda a wannan lokacin an yi yunwa. Ita kanta Ummu Ma'bad a gidanta babu abin da za a ci. Dabbobi sai an kora su da nisa za a kai su inda za su yi kiwo. Saboda haka babu wata dabba a kusa da za a idan tatsa musu ƴan madara su sha. Ku ji yadda aka gina wannan addinin, yadda aka kawo shi. Muka samu wannan addini a cikin sauƙi. Yanzu idan mutum ya bi liman sallah magana yake alfarma yau limamin. Wai rigima suke da liman, ya ce kenan duk abin da muke maka liman baka gani ba. Mu ne fake zuwa a masallaci a bayan ka mu cika sahu. Inda ba mu zo ba zai zo masallacin? Amma duk wannan taimakon da muka maka muke tsayawa ta wai yanzu ba limamin da ya masa liman ne ya taimake shi ba, shi da ya yi mamu shi ya taimake liman. Addini ya zo da sauƙi. Addini ya zo da sauƙi. Wannan bai ma san matsalar addinin da wahalarsa ba. Bayan sun gaisa, manzo Allah ya ce za mu samu wani abu a gidan nan? Ta ce ba ku zo a daidai ba. Babu komai a gidan nan. Sai manzo Allah ya ga wata busassa akuya mara lafiya tana kwanci. Ya ce wacce akuyar fa? Ta ce ba ta da lafiya, ko kiwo ba za ta iya zuwa ba. Shi yasa aka bata gata nan, ina jiran mai gida in ya zo a yanka ta. Ko za a dan samu nama a jikinta, ta bushe ba ta da komai a jikinta. Sai manzo Allah ya ce to ba za ki dan tatsa mana nonon ta ba? Ta ce bako, wannan akuya zai samu nono a jikinta. Manzo Allah ya ce to in kin amince ba ni dama ni na tatsa. Ta ce na amince, je tatsa in akwai abin tatsa a jiki. Manzo Allah ya jawo akuya, sai na Bakar ita yana gani ikon Allah. Manzo Allah ya shafa hantsar akuyar. Sannan ya daga hannu ya addu'a. Bayan yayi addu'a, yayi addu'a, sannan ya sake shafa hantsar akuyar. Ya ce a miƙo mun abin da zan zuba madara a ciki. Ta ɗauko wani ɗan ƙoƙo, ya ce ke ba irin wannan ba, ga ƙatuwar ƙwarya can ita za ki miƙo. Ƙatuwar ƙwarya ita dai ta ɗauka ta miƙo. Manzon Allah ya fara tatsa, ya fara tatsa, bai gushe ba sai da ƙwaryar nan ta cika. Bayan ta cika ya ce a ba kowa ya sha. Sai da kowa a gidan ya sha sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sha. Tsohuwa ta tsaya tana kallon wani ikon Allah da bata taba gani ba. Manzo Allah ya ce a ƙara miƙo ƙwaryar, aka ƙara miƙo ƙwaryar, ya ci gaba da tatsa, sai da ƙwaryar ta sake shiga maƙil. Ya ce to wannan kuma mun bar miki ki samu ɗan guzuri bayan mun tafi. Yau ga baƙo da ke barwa masu gida guzuri. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka wuce da Sayyidina Abubakar. Bayan sun wuce sai ga mijinta ya dawo. Yana zuwa ga ƙwarya cike da madara, ya ce me nake gani? Ta ce abin da ka gani. Madara ce. Ta ce ƙwarai. Daga ina aka samu? Ta ce daga jikin wannan akuyar. Ya ce wannan busassa akuyar da ke kwance? Ta ce saurara ka ji. Wani bako muka yi, ban taɓa ganin bako mai albarka kamar shi ba. Ba ta san waye ba. Ta ce kaji kaji su biyu suka zo da abokin tafiyarsa. Kaji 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 yadda muka da shi. Wannan ƙwarya ta biyu ce, an shanye ƙwarya ta farko. Wannan mutum ya yi shiru ya ce ma arahu illa sahiba Quraish. Ya ce in Allah ya yarda wannan ba kowa ne nake tsammani ba, mutumin nan da ya zo ya ce Qurayshawa annabin Allah da suka ƙi yarda da shi, suka koro shi, suke neman shi su kashe shi, in Allah ya yarda wannan mutumin shi ne. Ya ce kuma wannan mutumin annabin Allah ne. Ya ce ya Allah ka bani damar da zan je in yi wannan mutumin hidima. Shi tun lokacin ya gane addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga tafiya. Suraka ibn Malik yana ba da labari. Yace ina tare da mutanen kabilata, sai ga wani ya zo yana ba da labari, ya ce ya ga wasu mutane guda biyu akan abun hawa. Ɗayan yana tafiya yana karatu bai san me yake faɗa ba. Anya mutanen nan ba su ne waɗanda Qurayshawa ke nema ba? Yace dan kar wani riga ne farar, nace baka da hankali, me zai kawo su nan area? Su da Madina za su yi na hanyar Madina ta nan za a bi za a je Madina. Daga Makka ba can ne ake da shortcut ba. Yace lalan zaka kawo magana, ka kawo magana ta hankali ba ta rashin hankali ba. Daga nan aka canja fira, aka ci gaba da fira. Yace daga an dan ɗauki lokaci kada, ya ce sai nace da Allah dan bani uzuri. Yace sai na zara jikina. Ina zuwa gida nace ku yanga ta jawo min doki na.
Ta jawo min doki na, nace a miƙo min mashi na. Aka miƙo min, a miƙo min takobi na na rataya. Aka ban na rataya, ya ce na hau, na fita da gudu. Nace in Allah da ni zan kama su in sami wannan ladar ta raƙuma 100 da aka saka. Yace ina gudu, ina gudu, can ko sai na hange su. Nace ai ko an gama. Yace da na ɗebo da gudu sai da na kusa inda suke, sai kafafun doki na na gaba sai suka nutse cikin yashi. Yace da aka wurgo ni na faɗo ƙasa sai da na mulmula sannan na sake tashi. Nace wai me ke faruwa ne kan? Yace akwai su kibau da nake da su waɗanda da su nake yin duba, na ɗauko su na ɗan watsa in ƙara dubawa in ga wai abin yake. Yace da na watsa sai na ga abin babu alheri a ciki. Nace kibau ƙarya kuke yi, sai na samu raƙuma 100 nan. Na sake mai da su, da ƙyar na samu doki na ya fito daga cikin yashi. Yace na sake hawa. Yace na ƙara zabura a guje, sai da na kusa da inda yake, sai da Abubakar har ya gani. Dan sai Abubakar ya ce ya Rasulullah, to fa ga masu biyar mu nan, wani ya gangaro da gudu. Yace kar ka damu, Allah zai tsare mu. Yana zuwa ya kusa sai kafafun suka sake nutsewa a ciki. Yace aka sake tima ne da ƙasa, da ƙyar na tashi. Nace ya Allah ka shaida na fasa, yanzu zan je ne mu gaisa, in muka gaisa ya san inda dare ya mu, harkar nan babu arziki a ciki, na haƙura. Yace wallahi da na hau dokin kawai sai doki ya kama tafiya ɗaran ɗaran har inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Yace da muka je muka gaisa, nace ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Ya Rasulullah, na tabbatar kai annabin Allah ne. Yace ya Rasulullah, yanzu aikin ka zan yi, me kake so in yi? Annabi ya ce ka koma duk wanda ka gani yana neman mu ka kaɗe shi kar ya biyo ta inda muke. Yace an gama, amma ya Rasulullah ni kuma yana neman kama abu guda ɗaya. Yace me kake so? Yace kaman wata kyauta da bazan manta da ita ba. Manzo Allah sai ya ɗauki takarda, sai ya ce masa to na baka kyautar, ka san sarkin Farisa Kisra? Yace eh, ina jin labarin shi, amma bai sai in je kusa da shi ba. Yace to akwai wani kambe na zinari da yake sakawa akan shi, kana da labarin wannan kamben? Yace ƙwarai ina da shi. Yace to wannan kamben na zinari da yake sawa kana baka kamben kyauta, shine kyautar da na maka. Yace ka bani kamben kan Kisra? Mutanen Makka yan kauye sun koro ka. Kisra da su ne super powers na duniya. Annabi ya ce ƙwarai na baka, kuma za ka karɓa. Yace yaushe? Yace ban sani ba, amma dai za a baka. Ya shiru. Yace ya Rasulullah, za ka yi rubuta min? Yace ƙwarai, a bani a rubuce. Manzo Allah ya ce sai na baka rubuta mashi. Dama ba sa rabu da takarda irin tasu ta lokacin ta fata. Kawai sai ya ɗauko takarda ya rubuta, Bismillahir rahmanir rahim, laqad amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Suraqa ibn Malik an yulbasa taj Kisra, wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Aka miƙa manzon Allah ya sigine shi aka bashi. Yace na nade kayana na taho. Yace wallahi na san abin zai faru, don wannan na yadda annabin Allah ne, ko kwanto bai, sai dai Allah ya ba da tsawon kwana. Daga nan da ya zo da ya haɗu da mutane, ya ina za ku je? Suka ce ai an ce ana tsammanin Muhammadu da Abubakar sun yi ta nan, shine za mu je neman. Sai ce ba ku da hankali, kun fi nisan kuɗi ne. Yace su na je nema duk area nan ba inda ban kara ɗaya ba ban haɗu da su ba. Sai a ce a to aikin banza, sai a juya. Daga nan babu wani kafirin da ya ƙara tsallaka wurin. Suraka ibn Malik ya tare su daga nan. Kun san wani abin da zai baku sha'awa? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Suraka yana nan ɓoye da takardar shi. Aka nada wa khalifa sai na Abubakar. Sai na Abubakar har ya gama khalifancin sai ya rasu, Suraka yana nan ɓoye da takardar shi. Tana nan a ci. An ce wannan kwai sai ranar ta za ta zo. Aka nada wa khalifa, sai aka nada Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar yana khalifa, a lokacin da aka yaki Farisa, Sayyidina Umar ya shirya runduna mai ƙarfi, shi da kansa ya ce zai jagoranci runduna, shi da kansa. Sayyidina Aliyu dan Abi Talib ya zo ya ce a ai ba za ka tafi ka jagoranci runduna kuma ka bar gwamnatin musulunci yadda ta yi faɗi ta yi ƙarfi ake da rigingimu da matsaloli ka sa wakilci ba. Ka tsaya ka tsara gwamnatin ya fi muhimmanci, ka sa wakili. Wannan shawara ta Sayyidina Aliyu sai Sayyidina Umar ya karɓe ta. Da ya karɓe ta sai ga wa zai sa komanda, Sai ga wanda ya kamata ya sa komanda shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas shine kalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan musuluntarsa da abubuwan da suka faru. Muka ce waye musuluntar da shi? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yana cikin ɗabaka ta biyu ta waɗanda suka musulunta. To sai aka tura shi, ya koje aka kara, kuma cikin ikon Allah Allah ya ba musulmai nasara. Aka wargaza gwamnatin Kisra, ya gudu. Aka kamo ƴaƴansa mata, aka ɗebo ganima. Cikin ganimar da aka ɗebo har da wannan kamben na zinari da duniyar Larabawa bata taɓa ganin wani abu mai tsada mai kyansa ba. Daga nan Sa'ad bin Abi Waqqas, bayan an kammala yaƙi, aka tattaro ganima aka kawo wa Sayyidina Umar yana khalifa. A ciki har da me? Har da wannan kambe na zinari. Labarin wannan kambe na zinari sai da ya cika duniyar Larabawa gaba ɗaya. Suraka ibn Malik sai ji labarin cewa fa an je an yaƙi Farisa, an kuma samo ganima har da wannan taji Kisra, wannan kambe na Kisra har da shi aka zo. Yana jin wannan ya ce to lokaci yayi. Ya ɗauko takardar shi ya hawo doki ya dando da gudu. Sai fada. Aka zo ya ce khalifa yake so ya gani. Khalifa ya ce ƙwarai. Ba ya ce khalifa da kansa. Aka ce shikenan, bismillah. Sai na Umar yana zaune a majalisa da manya-manyan sahabbai da suka saura, da sauran waɗanda aka halarci yaƙin Badar da sauran abubuwa duka suna wuri. Yana zuwa sai ya ce na zo in karɓi haƙƙina. Aka ce me haƙƙinka? Ya ce taju Kisra, wannan kamben da Kisra. Sai aka tsaya ana kallon shi. Sai da Umar ya ce a baka taji Kisra? Waye baka? Ya ce annabi ya bani. Ya ce wani annabi? Ya ce annabi dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaushe ya baka? Ya ce daren da ya hijira daga Makka zuwa Madina. A ina kuka haɗu? Ya ce in an wuce gidan Ummu Ma'abad, a nan muka haɗu da shi. Tun ranan ya baka? Ya ce tun ranan ya man kyautarsa. Aka ce kana da shaida? Ya ce wa yake magana shaida? A rubuce ya bani. Ina takardar take? Ya ce tana cikin aljihu, a ban izini in ciro ta. Aka ce an ba shi dama ya ciro takarda. Yana cirowa mika wa Sayyidina Umar. Wallahi Sayyidina Umar yana buɗe takardar, kamin ya karanta ya bashi da kuka. Tun kamin ya karanta. Sayyidina Umar ya fashi da kuka. Kun san dalili? Ya san rubutun Sayyidina Abubakar. Rubutun Sayyidina Abubakar da ya gani. Ya san rubutun Sayyidina Abubakar. Da ganin su rubutun Sayyidina Abubakar ya gane maganar tabbas haka take.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Sayyidina Umar ya karanta takarda a wannan lokaci. Ya ce wallahi wannan takardar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce a baka. Ya ce ku ɗauko ta ji Kisra ku sawa Kisra aka, ku sawa Suraka ibn Malik aka. Aka je aka ɗauko aka dora mashi aka yi shi. Wanda ya ƙara tabbatar mana da annabi mun wallahi annabin Allah ne. Shugaba zai gabatar mana da bayani a halin yanzu. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa musulmai na wannan babbar majalisa tamu ta ƙasa baki ɗaya, majalisar da babban sakatare na wannan ƙungiya Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe da Alarama Ahmad Suleiman suke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a nan headquarter ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka a wannan majalisi wanda kullum ake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma tun daga farkon Ramadan har zuwa wannan lokaci mai albarka. Ina addu'a babban sakatare Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ma alarama da yake jan baki kuma a fassara tare da gudumawarsa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma da kuke sauraro don karfafawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi mai karantarwa da mai sauraro duk suna tarayya cikin lada. Al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair. Da malami mai karantarwa da ma mai sauraro duk ƙoƙari ake yi a saurari karantarwa kuma a yi aiki da shi don neman lada. Sakatare janar ya ɗauko tarihi mai muhimmanci wanda ke karantar da mu mu'ujiza na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu'ujiza na Alƙur'ani wanda ke nuna cewa wannan addini namu gaskiya ne. A irin wannan lokaci ya ɗauko tarihin da ke taɓa zukata, ya taɓa zukatan kowa, duk wani mai imani ya kamata ya ƙara yarda da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan manzanci. Annabawa da suka gabata sun tabbatar da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine ainihin wato cikamakin annabawa, kuma annabi na ƙarshe wanda kuma zai samu wani babban ceto, shafa'atul uzama, ceto na ƙarshe wanda a yinin kiyama idan alkiyama ta tsaya, wannan mu'jizan, wannan karantarwar da ake yi, ana so ne a nuna mana cewa daraja na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah subhanahu wataala ya girmama shi, Allah subhanahu wataala ya karrama shi, kuma ya karrama wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma idan yinin alkiyama ta yi, Allah subhanahu wataala zai yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba. Kowa a wannan rana na cikin tashin hankali. Rana an sako ta dab da kan al'umma, kowa na cikin jin tsoro, kowa na cikin tashin hankali, ana neman ina za a je. Damuwar shine a samu ma a yi hisabi, ɗan wuta ya san shi ɗan wuta ne ya je wutan, ɗan aljanna ya je aljanna. Amma wane ne zai iya tinkaran Allah subhanahu wataala ya nemi wannan taimakon a yi wannan hisabi? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana a cikin Alƙur'ani mai girma, idan yinin alkiyama ta yi, kowa na cikin tashin hankali, ranan da mai laifi yake burin ina ma ya ba da duk abin da ya mallaka a duniya don ya tsira, ran da mutum ke gudun uwarsa mahaifiya, yana gudun ainihin wato mahaifinsa.
يبصرونهم.
Yaya?
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Sannan
وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
sannan sai yaya? Kuma ita wannan rana ita ce yau mai firul mar'u min akhi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Sai wa? Sannan sai yaya lamarin? Wannan rana ne mai tashin hankali, kuma wannan rana tana zuwa ba makawa sai ta zo. Saboda tashin hankalin wannan rana, kowa da cikin jin tsoro. Ɗan adam dubi kusancinsa uwa da ɗa, ɗa da uba, danginka, kowanne kowa na cikin tashin hankali. Saboda tsoratarwa da tashin hankali da tsoron wannan rana, mutane na ganin to ina za mu je mu samu ceto? Sai a ce a je wurin Annabi Adam. Annabi Adam, kai ne annabin farko, muna cikin tashin hankali, muna cikin damuwa, Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba, ka roƙa mana Allah ko za a samu a hisabi. Annabi Adam ya ce wallahi bana iyawa, ni ma kaina ina tsoron wannan rana, domin Allah subhanahu wataala ya umarce ni in zauna cikin gidan aljanna, in kula komai in ci, ga itaciya an ce kada in ci, amma sai shedan ya zagayo ya zo ya yaudare ni, na ci wannan itaciyar. Allah madaukakin sarki ya gafarta mini, amma duk da haka ina tsoron wannan rana. Ku je zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam. A zo wurin Annabi Nuhu alaihi salam, ka roƙa mana Allah ai hisabi. Annabi Nuhu ya ce ina cikin tashin hankali, kowa na cikin jin tsoro. Allah madaukakin sarki ya ba da dama kowane annabi yana da addu'a da Allah yake karɓa guda ɗaya a kowane lokaci in yi addu'an, sunan addu'an karɓaɓɓiya. Ni addu'ar tawa sai na yi gaggawan yin ta tun a duniya. Na roƙi Allah, al'umma na da suka saba min, suka ƙi bin wa'azina, na ce ya Allah ka halakar da su baki ɗaya. Amma sauran annabawa kuna iya zuwa wurinsu. Ku je zuwa ga ainihin wato Annabi Ibrahim alayhi salam. A zo wurin Annabi Ibrahim ya ce bai iyawa. Shi ma ya ambaci waɗansu abubuwa da ke tsoro gaban Allah. Ya ce ku je wurin Annabi Musa. A zo wurin Annabi Musa ya ce bai iyawa. Ku je zuwa wurin Annabi Isa. A zo wurin Annabi Isa alaihi salam. Shi bai iya ambaton waɗansu laifi da yake ganin yayi, amma al'ummarsa sun riƙe shi kamar wani Allah, sun bauta mishi duk da bai umarni ba. Duk da haka shi ma ya ce ba ni iyawa, ku je ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Wannan ceton tawace, tawace, tawace. Daga nan manzon Allah zai faɗi yayi sujjada a al'arshi na Allah subhanahu wataala, ya ce a ranan zan yi kirari wa Ubangiji, amma ni ma ban san wani irin kirari zan yi ba, addu'o'in da zan yi ban san su ba, sai a ranan Allah zai min ilhamin su in roƙe shi da su. Wannan matsayin shine Allah madaukakin sarki zai tsaye da shi, ya tashi ya zamanto dalilin ya ceto ga duniya baki ɗaya. Dama Allah madaukakin sarki ya ce wa minal laili fatahajjat bihi.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah madaukakin sarki ce zai tada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani matsayi abin yabo, abin yabawa, mai daraja, mai kima, matsayin da duk duniya ba wanda ya samu kamar shi. Wannan matsayin manzon Allah kadai aka bawa. Saboda haka zai sunkuya yayi sujjada, sai ya roki Allah, ya karanta wa'annan yabo ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce daga kanka, sal tuda, ka roka za a baka duk abin da kake so. Daga nan manzo Allah ya ce ummati, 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 al'umma na. Saboda haka wannan ceton manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ceto duk wanda aka yi kiran sallah, ladani yayi kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kai ma kace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma kai koyi da abin da ladani ke faɗi har sai da ya kai la ilaha illallah, kai ma ka faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah. Daga nan sai ka karanta wasu addu'o'i da manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta wayannan addu'o'in, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma, kafin ka kai ga karanta su kai wa annabi salati tukunna.
Sannan ka karanta Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadar wasilata wal fadila wa ba'asu maqaman Mahmud alladhi wa'ata. Duk wanda ya karanta wannan, manzo Allah ya ce cetonsa ya cancanci in cece shi a gaban Allah ran tashin alkiyama. Saboda haka zai shiga cikin ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muke roƙo ya sanya mu a cikin ceton manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Tun a duniya manzon Allah ya ƙirga waɗansu ƴan aljanna ne, kuma babu shakka ƴan aljanna ne. Kun ga manzon Allah ya bar duniya ya ce ga abin da zai faru da Suraka, za a bashi wannan kambi na zinari. Na ɗaya daga cikin mu'jiza bai faru a zamanin manzon Allah ba, annabi bai mika mishi da hannunsa ba. Sayyidina Abubakar da ya rubuta wannan wasiƙa bai mika mishi ba. A wani ruwayan ko wata ruwayar sai da ya miƙo hannu ya zo kusa zai ainihin wato kama manzon Allah ko ya kama sayyidina Abubakar, sai hannu nashi ya shanye, ya zamanto bai iya yi. Har kusan sau uku yana attempting. Ƙarshe daga ƙarshe yayi nadaman yin abin da zai yi. Bayan dokinsa ya kafe ya sake kafewa, ya gane cewa lalle wannan annabi ne, manzo ne na Allah subhanahu wataala. Daga nan yayin imani. Sannan sahabbai lokacin da aka fidda wannan wasiƙa na sayyidina Abubakar aka miƙa wa Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya gani yana kuka, sauran sahabbai suna yin kabbara, suna yin kabbara, suna ƙara tabbatar da mu'jiza na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Irin yadda babban sakatare ya zo kan wannan don tausayawa da tunawa da irin abubuwa da ya faru, sai ga hawaye yana zubowa. Wannan alama ce ta ƙara ainihin wato kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa amfanin wa'azin kenan. Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ladina idza zukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am. Bayin Allah na ƙwarai su ne wanda in an ambaci Alƙur'ani, an musu wa'azi, an ambaci Allah subhanahu wataala, ana ambaton Allah, wajilat qulubuhum, zaka ji zukatansu na raurawa, su shiga cikin takura da damuwa saboda an ambaci Allah subhanahu wataala. In an karanta musu ayoyin Allah kuma ya ƙara musu imani. Saboda haka ya ku bayin Allah, wannan majalisa, majalisa mai albarka, ina addu'a Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. Na? Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa cikin wannan majalisa da sauran majalis gaba ɗaya na Ahlus sunna wal jama'a wanda ake gabatar da tafsirai na Alqur'ani mai girma a nan Najeriya har da wajen Najeriya. Ina so in gaya muku, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, akwai masallatan Juma'a irin wannan sama da 10,000, masallaci ɗaya ɗaya har 10,000 wanda ke ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya. Kuma duk inda ka je a irin wannan lokaci za ka samu ko dai ana tafsiri a masallacin ko an haɗa wani masallaci guda da sauran masallatan ke haɗuwa an yi postin wani malami. Mun tura da malamai aƙalla malamai 800 da wani abu a Najeriya daga ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya don a yi tafsirin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Sauran jihohi kuma sun tuttura. Haka nan muna da alaƙoƙi masu ƙarfi da sauran ƙungiyoyin Ahlus Sunna wal Jama'a a ƙasashenmu na Afirka. Ƙasar Nijar kawai, Kitabu was Sunna ƙungiya ce mai albarka ta Ahlus Sunna. Akwai Ahlus Sunna wal Jama'a tsakaninsu da Kitabu was Sunna da Ahlus Sunna wal Jama'a da alaƙarsu da wannan ƙungiya, mun tura malamai 200 da wani abu ana tafsiri a wurin. Haka nan ƙasar Burkina Faso an tura, haka nan ƙasar Benin Republic an tura, haka nan ƙasar Ghana an tura, Togo an tura, Kamaru an tura. Ba ma nan ba, a wannan sati da muke ciki in Allah ya yarda akwai ɗaya daga cikinmu daga nan Najeriya wanda zai tashi, Professor Mansur Yelwa, zuwa Hamburg na ƙasar Germany, zai je don tafsirin Alkur'ani mai girma. Akwai ƙungiyar Sautu Sunna wanda ke Europe, suna zaune a London, suna nan sun raba sauran maluma daban-daban zuwa ƙasar Italy da sauran ƙasashe na ainihin wato wannan ƙasa ta nahiyar Europe. Alicante ƙasar Spain, Akwai Sheikh Saifuddin da sauran ƴan uwa. Ana nan a irin wannan lokaci ana ba da gudumawa ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka tsallaka ka shiga America, idan ka tafi kana zuwa New York, zaka samu akwai ƙungiyar Ibadur Rahman. Ƙungiyar Ibadur Rahman ƙungiya ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Daga nan sun rarraba maluma na Ahlus Sunna wal Jama'a, ana nan ana karantarwa. Duk inda ka je, abin da nake so in nuna mana shine Ahlus Sunna suna ba da gudumawarsu wurin tabbatar da zaman lafiya da ainihin wato haɗin kan al'umma. Babu ƙungiya da ke taimakawa a haɗin kan al'umman musulmi da taimakawa zaman lafiya da ainihin kawo ci gaba kamar ƙungiyoyin Ahlus Sunna wal Jama'a. Da wuya a samu wani ɗan ta'adda a cikin wayannan ƙungiya. Abinda ake ƙoƙarin karantarwa shine karantarwa ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba abin alfahari ba ne, ba dabara mu ba, ba wayon mu ba, Allah ne ya taimake mu muka zamanto ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Ba don Allah ya taimake mu ba, ya mana gidan dogo, ya mana arziki da samun Alƙur'ani da sunna, ta yiwu da yawa daga cikin sun zama 'yan bidiya. Allah ka kiyashe mu. Bidiya kuma daban take. Yanzu in ka je Ghana, irin bidiyar da ake ba irin ta bace a Niger, irin bidiyar Najeriya ba irin ta bace a Burkina Faso. Ko ina daban-daban bidiyar take. Da za mu dawo 'yan bidiya su rabu da bidiya su, kowane musulmi ya rabu da son zuciya, a komo a riƙe littafin Alƙur'ani da sunna kamar yadda Allah madaukakin sarki ya mana umarni, ya ce manzon Allah ya zo mana da littafin Alƙur'ani da sunna.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Sannan
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
sai yaya? Da za mu koma har yanzu mu riƙe littafin nan da Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Da za mu koma mu tsaya mu bi abin da Allah madaukakin sarki ke cewa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Alaramma, da za mu koma mu riƙe abin da Allah ke cewa fala wa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكمونك فيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Da za mu tsaya mu bi wayannan ayoyi na Alkur'ani mai girma, da an samu cikakken haɗin kai na al'umma baki ɗaya, domin duk abin da Qur'ani ke nuna mana shine mu komo mu yi riko da littafin Allah. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Da za mu koma inda Allah madaukakin sarki ke ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Ya yake?
ذلك خير وأحسن تأويلا.
To Allah nake roƙo ya ba mu ikon haɗuwa akan Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Allah ya sa mu dawo mu haɗu akan littafin Alkur'ani da sunna.
آمين.
Idan an haɗu akan Alkur'ani da sunna akwai fada? Ba fada, ba rigima. In ka ji ana rigima to mutum ya koma ne ya makalkale ba a Alkur'ani ba, ba a sunna manzon Allah ba. In dai da Qur'ani ne da sunna to babu rikici.
Amma duk lokacin da son zuciya ya zo, to sai kaga an so makame-kame, daga nan kuma to an sake hanya. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan hanyar Allah subhanahu wataala, ya ba mu ikon aiki da irin wannan karantarwa. Ya ku ƴan uwa, lokaci ne na Ramadan, lokaci ne da muke bukatan yawaita yin addu'o'i da ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Babban alaman da ake gane cewa Allah ya karɓi ibadan da muke a watan Ramadan shine irin wannan haɗuwa cikin masallaci, mu ƙara kusanta zuwa ga Allah. Bayan an gama Ramadan, to mu ga masallacin kuma na cike kamar haka. Ramadan na wucewa mu ga masallaci na cike kamar haka. Ana gane cewa Allah ya baka ikon dacewa da karɓan ibadanka. Kuskuren mu shine akwai da yawa daga cikin al'ummar mu da za a ce addu'ar ka guda ɗaya tak Allah ya karɓa, me za ka roƙa? Maimakon shiriya wani na iya neman duniya. Alhalin shiriyan nan shine in ka mutu akai ka ci babban nasara. To alamar da ake gane cewa ibada ka ta karbu bayan Ramadan, ka biyo baya da kyawawan ayyuka, sallan ka ya karu, karatun Qur'anin ka ya karu, da'a ka da Allah da manzonsa da iyaye ya karu, mu'amalarka da mutane ya karu, sai a gane alamar cewa Ramadan ta karbu. Amma tunanin wani shine in ka ji an ce ya dace yayi gaban katar da Lailatul Qadri, to lissafin dan Najeriya da wasu shine bayan Ramadan ya samu kuɗi. A cikin Ramadan ya dace da Lailatul Qadr, kenan ya samu wani makudan kuɗaɗe. Idan ka samu makudan kuɗi ba imani, ina amfanin sa? Ya ku ƴan uwa, addu'an manzon Allah ko cikin sujada, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Ya mai juya zukata, ka tabbata da zuciyata ta tabbata akan wannan addini naka. Saboda haka ƴan uwa, ko bayan Ramadan mu yi ƙoƙari. Sahabban manzon Allah sukan yi wata 6 addu'a su guda ɗaya tak shine Allah ka karɓa mana ibadan da muka yi a watan Ramadan. Sai sun yi wata 6 suna ya Allah ka karɓa mana. In wata 6 kuma yayi, sai su ce ya Allah nuna mana Ramadan kuma na gaba. Domin da al'umman nan sun san alherin da ke cikin Ramadan, da sun yi ta burin shekara duk ya zamanto Ramadan. In ba Ramadan ba, ina za mu samu wannan fuskoki a ta haɗuwa haka? Saboda haka muna gode wa Allah da wannan dama da Allah ya ba mu. Ina fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya mana albarka. An yi zaɓe a Najeriya an gama, muna roƙon Allah gwamnatin da za ta shigo sabuwa, Allah ka sa ta shigo da cin nasara. Allah ya azurta su da mashawarta mutanen kirki. Duk wanda ba na ƙwarai ba, ko da suna kusa da su, ya Allah muna roƙonka ka sa su canja su zamanto mutanen kirki. In ba masu canjawa ba ne, Allah kar ka ba da ikon a ba su kowane irin mukami, domin ba su mukami ba alheri ba ne. Waɗanda duk za a ba su mukami in mutanen kirki ne za su taimaki al'umma, ya Allah ka ba da ikon a tuna da su, sannan kuma ka ba su ikon yin abin kirki. Manzon Allah na cewa duk mutumin da cikin al'umma na mai rauni zai iya tashi ya kai bukatarsa zuwa wurin wani wanda ke kusa da shugaba, amma shi wannan talakan ba zai iya kaiwa ga shugaban ba, sai ya bi tsani ta hannunka, aka samu mutumin kirki ya kai shi aka biya mishi buƙata. To annabi yake cewa ka ɗauki mai rauni cikin al'umma ka kai shi zuwa wurin shugaban ƙasa ko wurin minista ko wani mai hali, a biya mishi bukatan da shi ba zai iya zuwa kai tsaye ya samu ba. Ladanka a wurin Allah, in ji manzon Allah, ya fi ka biya tiket ka je masallacin manzon Allah a Madina ka yi wata guda kana itikafi. Ladanka a wurin Allah ya fi wannan. To yaya za a iya gane makusantan shugabanni a ringa musu irin wannan wa'azi? Ba wai samun shugabanci kawai sharholiya ba ne da jin daɗi kawai ni na samu da al'umma na, a'a, masu raunin nan cikin al'umma ya za ku taimake su? Duk wanda kuma yake kusa da shugaba sai aka kawo suka na walakanci da zub da mutunci na wani mai mutunci don a walakanta shi ko a zubar da mutuncinsa, kai kana wurin sai ka kare kace al'amarin ba haka yake ba. Abinda annabi ya ce kai kuma za a yi makarantar tashin kiyama, ran da kafan mutane ke rawa wurin hawa kan siradi, kai Allah zai tabbatar da kai ka haye siradi lafiya lau. Saboda haka muna bukatan a yi addu'a Allah ya taimaki shugabannin nan da aka zaɓa, ya azurta su da mutanen kirki da za su yi irin wannan aiki. In ya manta su tunasar da shi, in ya yi daidai a ƙarfafa shi. Ya Allah ka azurta wayannan shugabanni da wannan. Shi ko shugaba da ke kan gado yanzu ke ƙoƙarin ƙarewa, Muna addu'a Allah ya sa ya kare lafiya, ya sa ya koma gida lafiya, ya sanya abubuwan da ya yi kyawawa Allah ya bashi ladansa, kurakuran da ya yi Allah ya gafarta mishi. Daga nan ɗan abin da ya rage, abin da ke da daman ya iya yi, Allah ka tunasar da shi abin da zai iya yi ya zamanto alkhairi ga wannan ƙasa da al'ummar mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka sauran shugabanni na ko'ina, Allah ka musu jagora, Allah madaukakin sarki ka sanya albarka, Allah ka taimake mu ka haɗa kan al'ummar mu baki ɗaya. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu, alaniyati wa sirru, fa'alun anta an tubat wa anta ala kulli shay'in qadir. Akwai manya manyan baki da suka zo wannan taro, kowa babban bako ne a wannan wuri, domin duk wanda ya zo gaban Alkur'ani ya zauna babban mutum ne. Da za a gaya ma irin ladan da zaka samu, da ba inda zaka je fiye da wannan wuri. Domin wannan wuri ne kawai in ka zo, ko da ka zo saboda ka ga Malam Garba Din Muhammad GGM na NNPC yana nan, amma sai ka zo wannan wuri domin in ka tashi ka lallaba Malam Garba Din, don Allah dan bani wani kwangila ko wani aiki, amma ka san ya zo wa'azi ne. To da ka zo sai ka zauna ka haƙura, aka yi wa'azin har aka tashi, to Allah yana gafartawa duk wanda ya zo. Mala'iku sun ce, ya Allah, akwai wanda ya zo ba don Allah ya zo ba, ya zo don Malam Garba Din. Sai Allah ya ce, to ya yi haƙuri ya ji wa'azi. Sai mala'iku su ya ji wa'azin da shi aka yi har aka tashi. Sai Allah ya ce, to shi ma an gafarta mishi. Ku gaya min ina zaka je ka samu irin wannan lada. To Malam Garba Din, muna maka barka da zuwa. Sannan akwai Sanato Ahmad Aliyu Wadada, sarkin yaƙi Kefi, Baraden Awai, wanda ya ci zaɓe kwanan nan kenan ko. Saboda haka shi ma muna mishi barka da zuwa. Akwai Alhaji Mai Aliyu Muhammad, Commissioner na National Population, Alalene Jabama. Saboda haka wannan Falata Borno ne, muna mishi barka da zuwa. Akwai Alhaji Usman Abubakar, Chairman na JIBWIS Kaciya Local Government, Kaduna State, shi ma muna mishi barka da zuwa. Akwai Alhaji Muhammad Baban Dede na Nigerian Custom kenan, controller, shi ma muna mishi barka da zuwa. Akwai Air Vice Marshal Muhammad, shi ma muna mishi barka da zuwa. Kuma sauran ƴan uwa na ƴan Izala, muna muku barka da zuwa. Da kuma sauran ƴan uwa baki da Allah ya muku albarka, Allah ya sanya albarka. Saboda haka Alarama Nasiru Gondo, ya kai ma da yake ka zo daga Adamawa, mu baka dama a dan ji dan sautin ka kaɗan a san cewa ka shigo. Kai ma muna maka barka da zuwa. Da ka karanta kuma sai ka hada da addu'a. Na'am. Ayoyi ɗan kaɗan masu albarka, dama duk ayoyin masu albarka ne. Na'am.
Don haɗa mishi da wannan ya riƙe hannun shi.
To, riƙe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya.